ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun tsaya a aya ta 245, yau za mu tashi aya ta 246, faɗin Allah Maɗaukaki, alam tara ilal mala'i min bani Isra'il. Kuma da alama za a taƙaice karatun yau, dan an so ma ya zama an soke shi, amma aka ga cewa bai kamata ba, ga ba a riga an samar da jama'a kan lokaci ba. Minti 30 za mu yi karatun yau insha Allah, daga saura kwata zuwa 5 saura kwata zuwa 5 da kwata insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
To wannan kissa ce wacce ta faru ga Banu Isra'ila a lokacin annabawansu. Wato ya ce wannan kissa tana nuna wajabcin haɗa kalmar al'umma waje guda ta hanyar samun shugaba wanda zai jagoranci wannan al'umma ɗin, kuma shugaba wanda yake da iko na zartaswa. Ya ce domin shugabanci na ruhi kawai baya isa, wato shugabanci na wanda yake bai da ikon zartaswa, wannan shugabanci baya isa wajen kai al'umma gaci. Ya ce dole ne a samu shugabanci guda biyu, wato a samu shugabanci na ruhi, wato na malanta kenan da malamai, da kuma shugabanci wanda yake da ikon zartaswa, shine shugabanci na imma sarakai ko kuma 'yan siyasa. Ya ce amma in aka samu biyun sun haɗu a mutum ɗaya, to wannan ya fi ƙarfi, wato ya zama na shugaba guda shine shugaban addini, kuma a lokaci guda shine shugaban siyasa mai iko na zartaswa. In aka samu wannan ya fi ƙarfi kuma ya fi zama mai abin nan, mai biyan buƙata, wato mai kai ga al'umma gaci. Wato wannan shine kamar lokacin da shugabanci yake zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin khulafa'ur rashidun, cewa su ne shugabanni na addini kuma su ne shugabanni na siyasa. To bari mu ji yadda kissa take. Allah maɗaukaki ya ce, alam tara ilal mala'i min bani Isra'il, shin baka yi duba ba zuwa ga wasu jama'a na cikin Banu Isra'ila min ba'di mauti Musa? Wannan abu ya faru ne bayan rasuwar Annabi Musa alaihi salam. Wato ma'ana shin labarin su bai zo maka ba? Idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka ce da wani annabi nasu, ya ce huwa Shamwilu min nasli Harun. Wannan annabi da ake magana shine Shamwilu, wanda yake daga zuri'ar Annabi Harunu alaihi salam. Suka ce da annabin nasu, ib'ath lana malikan, ka kafa mana wani sarki, ko kuma ka naɗa mana sarki, nuqatil ma'ahu fi sabilillah, wanda za ta yi mu yaƙi tare da shi a ƙarƙashin tutarsa. To wannan shi yake tabbatar da cewa ba a yin yaƙi sai da shugabanci, cikakken shugabanci wanda yake da ikon zartaswa. Ai tantazimu bihi kalimatuna, ka sama mana shugaba, ka naɗa mana shugaba wanda zai haɗa kalmar mu, wa narji'u ilaihi, kuma mu koma zuwa gare shi duk sanda aka samu wani saɓani, ya zama shine mai warwarewa. Qala annabiyyu lahum, sai annabin ya ce da su, hal asaitum, shin kun ya tsammani, in kutiba alaikumul qitalu, idan aka wajabta muku yaƙi, Allah tuqatilu, cewa ba za ku yaƙin ba? Ba ku tunanin tana yiwa in an rubuta muku yaƙi ba za ku yi yaƙin ba? Ƙalu, sai suka ce, wa malana Allah nuqatila, me zai hana mu mu yaƙi fi sabilillahi, wajen ɗaukaka addinin Allah, wa qad ukhrijna min diyarina, Alhalin an kore mu daga gidajenmu, wa abna'ina, da 'ya'yayenmu. An kore mu daga gidajenmu, an ƙwace mana 'ya'ya, ko an ribace su, ko an kashe su. Ya ce to wanda ya musu wannan barna, ya kore su daga gidajensu, ya kame 'ya'yayensu, ya karkashe wasu, ya ce shi ne wato mutanen Jalut. Mutanen Jalut su ne suka yi wa Bani Isra'ila wannan. Wato abin da suke nufi a nan, me zai hana mu mu yaƙi alhalin ga dalilin yaƙi? Ai ko ba komai aka kori mutum daga gidansa, ai ya tashi ya kare kansa. Ko ba komai aka kashe wa mutum yaya, aka ribace wasu, aka mai da su bayi, ai ya tashi ya yaƙi. To tunda akwai dalilin yaƙi, me zai hana mu yaƙi? Falamma kutiba alaihimul qital, Ubangiji ya ce amma lokacin da aka wajabta musu yaƙi din, tawallau, sai suka juya da baya, wajabunu, sai suka ji tsoro, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su ne kawai. Wato da suna ta haya haya, a naɗa mana shugaba, a naɗa mana shugaba, wannan zalunci ya ishe mu, an karkashe mu, an kore mu, an yi kaza. Amma da aka naɗa musu shugaba ɗin, aka wajabta musu yaƙi, sai suka juya da baya, sai kaɗan daga cikinsu ne. Wa humul ladina abarun nahara ma Talut, su ne waɗannan kaɗan, su ne wanda suka ƙetare kogi tare da Ɗalutu, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Wallahu alimun bizalimin, Allah masani ne da azzalumai, fa mujazihim, don haka zai musu sakamako. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
To shikenan, sai annabinsu ya roƙa musu Allah cewa Allah ya naɗa musu sarki, ya zaɓa musu sarki. Don haka sai Allah Maɗaukaki ya zaɓa musu sarki, ya ce to shikenan, na zaɓa muku Ɗalutu ya zama shine sarkinku. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce da su, inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah ya kafa muku ko kuma ya naɗa muku Ɗalutu ya zama wato shine sarki a kanku. Wato shi Ɗalutu laƙabinsa ne, amma sunansa Shawil bin Qais, shi kuma yana daga cikin ƴaƴayen Bunyamin ɗan Yaqub alaihi salam. An masa laƙabi da Ɗaluta saboda tsawonsa, mutum ne wanda yake dogo ainu. Ƙalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, yaya Ɗalutu zai zama yana da mulki a kanmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, amma kuma alhalin mu muka fi cancanta da mulki ba shi ba. Innahu laysa min sibtil mamlaka wala nubuwa. Suka ce shi wannan Ɗalutu da aka naɗa baya daga cikin gidan sarauta, baya cikin gidan annabtaka. Wato gidaje, kun san an yi bayanin cewa Yaqubu alaihi salam yana da 'ya'ya 12 ko? Waɗannan 'ya'ya 12 su ne Allah ya albarkaci zuri'o'insu. Kowane gida daga cikin gidaje 12 nan suka yi 'ya'ya, suka yi zuri'a. Wannan 'ya'ya da zuri'a su ne suka yi al'ummar Banu Isra'ila, babba al'umma wacce a cikin al'ummatai gaba ɗaya babu mai girmanta in banda al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, girma da yawa. To waɗannan gidaje guda bakwai sun rarraba ayyuka a junansu. Akwai gidan annabta, akwai gidan sarauta, akwai gidan sana'o'i. To shi wannan Ɗalutu da Allah ya zaɓa baya gidan sarauta, baya gidan annabta. To don haka sai suka raina shi, sai suka ce bai kamata ya zama shi za a naɗa ba, tare da cewa annabinsu ne ya roƙi Allah, Allah ya sanar da naɗinsa. Amma Banu Isra'ila sai suka yi halin nasu, suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ya za a ya zama yana da mulki a kanmu? Wato ya ce dalilin da ya sa suka yi wannan musu saboda shi baya gidan sarauta kuma baya gidan annabta. Domin gidan sarauta yana gidan Yahuza, sarauta tana gidan Yahuza. Ana cewa Yahuza da zal, ana cewa Yahuda da dal, wato ɗaya daga cikin ‘ya'yan Yaqubu alaihi salam. Kuma daga wannan gida na Yahuza, daga nan ne Dawudu da Sulaimanu suka fito. Kun ga wayannan duka annabawa ne kuma sarakai. Wan nubuwatu bi sibti Lawai, haka nan kuma annabta wato tana gidan Lawai bin Yaqub, wato ɗaya daga cikin 'ya'yan Yaqub din shi ma. Wa Dalutu lam yakun min ahadi hadaini sibdaini, shi Dawudu baya daga cikin ɗayan waɗannan gidaje guda biyu.
Bal min walad Bunyamin, shi yana gidan Bunyamin, wanda ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Yaqubu ne alayhi salam. Bunyamin shine ɗan uwan Yusuf ɗin nan, wanda ake magana cewa wato bayan sun halaka Yusuf kuma ƙaunar uban sai ta dawo kan Bunyamin, shi ma suka so su halaka shi. Shine wanda da suka je da shi Misra, Yusuf ya riƙe shi ya ƙi ya bar musu shi. Ina fata an tuna kisar Yusuf alayhi salam. Yawwa. To shi Ɗaluta daga gidan Bunyamin ya fito. Wa kana dabbagan, kuma wannan gidan sana'arsu shine jimar fata. Wato kamar a ce baduku kenan za a ce mishi? Yawwa, kamar baduku ne, su ne suke sana'ar jeman fata da takalma da sauransu. To kaga Banu Isra'ila sai suka raina su. Ba san inda Allah yake ajiye baiwarsa yanda ya so ba, kuma yana yin zaɓin sa yanda ya so. Suka ci gaba da bayani suna cewa bai kamata ya zama shine sarki a kanmu ba, walam yu'ta sa'atan min al-mal. Suka ce bai ma da wadatar dukiya, talaka yana yin sarauta, matalauci wanda bai da komai. Ayyasa inu biha ala iqamatil mulki, suka ce bai da dukiyar da zai nemi taimako da ita wajen tsaye da lamarin mulki. Kala, sai annabin nasu ya ce, inna Allah hasdafahu, duk da hakan dai Allah shi ya zaɓa lil mulki, domin mulki, alaikum akanku. Inna Allah hasdafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi domin ya mulki akanku. Wa zadahu basqatan, kuma Allah ya masa ƙarin yalwa fil ilmi wal jismi, Allah ya ƙare shi a sani kuma Allah ya ƙare shi a jikinsa. To dama kun ji an ce dogo ne ko? Wato ya zama yana daga cikin mafi kyawun ginin jiki na mutane, ga kyawu, ga girma, ga ƙarfi. Ya ce shi Allah ya zaɓa. Ya ce wa kana alama bani Isra'ila yawma idhin, shi Ɗalutu ɗin nan shi ne ya fi kowa ilimi cikin banu Isra'ila a wannan ranar. To kun ga nan fa akwai abin dubawa, magana gidaje. Kun san mu ma har yanzu ban fita daga matsalar gidaje ba, ko ba haka ba? Kun ga bai fito daga gidan ilimi ba, amma kuma shine a alaman nasi, kuma shine mafi sanin mutane a wannan lokacin, amma ba daga gidan ilimi ya fito ba. Kasancewar bai fito daga gidan ilimi ba, an yi musun iliminsa, duk da cewa shi ya fi kowa ilimi. Ina fata mun fahimci wani abu nan. Ashe kenan mai da komai sai gida, sai gida, sai gida yana kawo me? Yana kawo matsala a cikin al'umma. Ba gida za a duba ba, mutum shi za a duba. Tana yiwa Allah ya ma baiwa, amma baka fito daga gidan kowa ba. Tana yiwa Allah ya baka dukiya, amma baka fito daga gidan masu ciniki ko mashahuran attajirai ko wani abu mai kama da wannan ba. Tana yiwa Allah ya baka mulki, amma ba da gidan sarauta ka fito ba. Haka ne ko baka ba ne? To da yawa yana faruwa, da yawa yana faruwa. To da haka wannan duka yana daga cikin abubuwan izina wanda za mu karu da su a cikin waɗannan ayoyi, domin ayoyi ne na siyasa, sun ƙunshi al'amura na siyasa. Ya ce Allah ya kare shi fil ilmi wal jismi, wato ya ce kana alama bani Isra'ila yawma idhin, shi ya fi kowa ilmi a cikin banu Isra'ila a wannan lokaci, wa ajmalahum, kuma shi ya fi kowa kyau, wa atammahum khalqan, kuma ya fi kowa cikar halitta. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so, ba ruwan Allah da gidan da ka fito. Man yasha itahu, wanda da Allah ya so ya bashi yana bashi, la an itirada alaihi, ba a gittawa Allah in ya hukuncinsa, ba a tambayarsa dan me. Wallahu wasi'un, Allah yalwarsa mai falala ce, wato falalarsa mai yalwa ce, alimun, kuma shi masani ne da wanda ya dace da wannan falalar tasa. Allah shi ya fi sanin waye dace ya ba sarauta, shi ya fi sanin waye dace ya ba ilimi, shi ya fi sanin waye dace ya ba dukiya. Don haka inda duk kaga Allah ya sa ta, to Allah ya sa ta ne nan da sani da kuma hikima, sai a karɓa, a karɓi hukuncin Allah. Wa qala lahum nabiyuhum, ko ka karanta?
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To duk da haka dai, duk da cewa annabinsu ya yi musu bayani, amma sai suka ce suna so sai sun ga aya wacce za ta tabbatar Ɗalutu dai shi Allah ya zaɓa. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, inna ayata mulkihi, to shikenan tunda kuna neman aya ga aya, ayar mulkinsa cewa shi Allah ya zaɓa, an ya atiyakumut tabutu, akwatu ya zo muku, za ku ga akwati ya sauko daga sama, gashi yana saukowa ba wanda ya riƙe shi, mala'iku suka riƙe shi, amma ku ba za ku ga mala'ikun ba. Da haka za ku ga akwati ya sauko Yana tsakanin sama da ƙasa, yana tafiya a hankali har ya zo gaban sa ya sauka, gaban shi Ɗalutu wanda aka zaɓa. Akwatin nan zai zo gaban sa ya sauka. To wani akwatu ne wannan? Shine ya ce kana fihi suwarul anbiya'i. Shi wannan akwatun an yi bayanin cewa akwai hotunan annabawa a cikinsa. Anzalahu Allahu ala Adama, asalin akwatin tun zamanin Adamu ne Allah ya saukan masa da shi. Wastamarra ilaihim, ya ci gaba wannan akwatu har zuwa lokacin su Banu Isra'ila. Fagalabahumul amalikatu alaihi. To lokacin da ya zo hannun Banu Isra'ila, in za su yi yaƙi da abokan gabansu, suna ɗauko akwatin nan su ajiye shi a gaban babban kwamandansu ko babban sarkinsu, suna neman albarka da wannan akwatu. To sai suka yi yaƙi da Amalikawa, wata ƙabila ce wacce suka sha gwagwarmaya, suna faɗa sosai da Banu Isra'ila har suka rinjayi Banu Isra'ila. Lokacin da Amalikawa suka ci Banu Isra'ila a yaƙi, sai suka ƙwace akwatin, sai suka tafi da shi a matsayin ganima. Wa akhadhuhu minhum, suka ɗauke akwatin daga wajensu, bi sababi ma waqa minhum min al-ma'asi, a dalilin abin da ya faru da Banu Isra'ila na saƙo da yawan zunubi, sai Allah ya sallada Amalikawa a kansu. Amalikawa wato suka ci su da yaƙi, suka ƙwace akwatin suka tafi da shi. Wa zina, a dalilin aikin saƙo da yaɗuwar zina a cikin Banu Isra'ila, hatta ala qari'ati tariq, har ta kai cewa akan titi ma sai su yi zina abinsu ba ruwansu, saboda lalacewar da society su ya kai a wancan zamani. To kun ga wannan kuma yana nuna mana me yake bata society, me yake bata al'umma. Abin da yake bata al'umma shine aikin sabo. Yayin da sabo yayi yawa, musamman aka bayyana shi ba a kunya, kaga mai sabo shine mai mutane, shi ake sha'awa. Mai sabo shine yake hawa mota mai kyau. Mai sabo shi ake ɗaukan hotunansa ana yadawa, ana ba shi kyautar girmamawa, ba shi da dama. To wannan al'umma ta fuskanto matsala kenan. Babu shakka duk al'ummar da kaga masu sabo su ne ake yayin su, su matasa ke sha'awa, su ake tallan su, kamar yadda yake faruwa a society mu yanzu. Mata mazinata su ne za ka ga kamfani ya ɗauka su ne mishi tallan products, su ne mishi tallan abubuwan da yake an san mazinata ne, amma suna kiran kansu da wani suna daban, ko su ce su 'yan fim ne, ko su 'yan ƙungiya kaza ne, su za ka ga su ake yayi. Ka ga mace mazinaciya ta sai gidan miliyoyi, ta sai mota mai tsada, tana da yara, hotonta ma wani abun a zo a gani ne. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ita ce babbar musiba ga al'umma. Kamata ya zama mai sabo shine kaskantacce, shine mutumin banza, shine wanda ba a kallo. Ko da yana tafiya dala na bin sa, ba naira ba, a ce yana tafiya dala na bin sa, za a yi banza da shi saboda an san shi ba mutumin kirki ba ne. To wannan shine ya kamata a cikin society wanda yake son ya samu yarda Allah, ya samu girma da ɗaukaka. To wato Banu Isra'ila sun yi ayyukan sabo, zina ta yaɗu a cikinsu har ta zama ana yin ta kan titi ba a kunya. Wa kanu yastaftihuna bihi ala aduhim, kafin nan suna neman taimako da wannan akwatin akan abokan gabansu, amma lokacin da Amalikawa suka rinjaye su, suka ƙwace akwati din. Wa yuqaddimunahu fil qitali wa yaskununa ilayhi, suna sa akwatin nan gaba a gaban sarki ko komanda a wajen yaƙi, kuma zukatansu suna natsuwa an sun ga wannan akwatin. To da aka ɗauke akwatin yanzu shine Ubangiji yayi nufin ya dawo musu da shi a matsayin aya. Tunda aka ɗauke ba su ƙara ganin sa ba, ba san me aka yi da shi ba, an ƙona shi ne, an karya shi ne, an yi menene, ba sani ba. To yanzu za a dawo musu da shi, kuma yana da muhimmanci a rayuwarsu. An fahimta ko? Fihi sakinatun, Ubangiji ya ce wannan akwatu akwai natsuwa gare ku, ga zukatanku, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, kuma har yau a cikin akwatin nan akwai ragowar kayan gado da Musa ya bari, wato kamar sandarsa, akwai sandar Musa a cikin akwatin, wa alu Haruna, da kuma abubuwan da na gado wanda iyalin Harunu suka bari. Wannan akwati zai zo tahmiluhul mala'ika, mala'iku suna ɗauke da shi. Inna fi zalika la'ayatan lakum, Ubangiji ce to cikin wannan saukar da akwatin akwai aya a gare ku ala mulkihi, akan cewa Dalutu Allah ya zaba ya zama sarki. In kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani ne ku, to da kun ga wannan aya sai ku gaggauta yin mubaya ga Dalutu. Fa hamalatul mala'ikatu bayna samai wal ard, ya ce sai mala'iku suka ɗauko wannan akwatin, gashi tsakanin sama da ƙasa, yana tafiya kamar yana tafiya a iska. Wahum yanzuruna ilaihi, Banu Isra'ila suna ganin akwatin, hatta wada'atuhu inda Taluta, har mala'iku suka ajiye akwatin na a gaban Dalutu. Fa aqarru bi mulkihi, to nan fa sai suka yadda da mulkin sa. Wa tasara'u ila al-jihadi, sai suka yi gaggawa zuwa fita yaki, tunda an samu shugaba mai rage sai yaki kawai. Faktara min shababihim 70 alfan, shi kuma sai ya fara aikin tsara soja, Sai ya zaɓi samari mutum 70,000 ya ba su horo, wato wannan aikin soja. Falamma fasala ko?
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني، إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talutu bil junud, lokacin da Ɗalutu ya fito da runduna, waɗannan samari da ya zaɓa 70,000, ya fito da su tare da su daga Baitul Maqdis. Wa kana alwaqtu harran shadidan, ya ce kuma lokacin tsananin zafi ne. Wa tarbiyatu askariya, kuma tarbiyyar da Ɗalutu yake so wa wannan runduna tarbiyya ce irin ta soji, wanda za ta goge matasa su yi ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki gaba ɗaya. Ƙala, sai ya ce musu, inna Allaha mubtaliikum bi nahar. Ɗalutu ya ce, to Allah zai jarrabe ku da wani kogi, liyazhara al-muti'u wal asi, domin mai biyayya ya bayyana kuma mai sabo ya bayyana. Akwai wata jarabawa ya ku kurtu, masu training na soja ko? Akwai jarabawa, Allah zai jarrabe ku da ruwa. Faman shariba minhu, wanda duk ya sha daga wannan ruwan, amin ma'ihi, daga ruwan kogin, falaysa minni. Dalutu ya ce to baya cikin mutane na, domin ya saba wa umarni na. Wannan yana nuna saƙon da zai yi a nan gaba ya fi wannan. Wa man lam yat'amhu, ya ce amma wanda bai ɗanɗani wannan ruwan ba, fa innahu minni, to shine soja na, shine zan tafi yaƙi da shi. Illa man iktarafa gurfatan, sai dai wanda ya kamfaci kamface guda, biyadihi, da hannunsa ya sha, to wannan na yi masa sauƙi. An fahimci wannan jaraba? Wato kogi za su tsallaka, sun fito lokacin tsananin zafi, sai ya ce to Allah zai jarabe ku da wannan kogin, wanda dai ya sha wannan kogin bana tare da shi, wanda bai sha ba shine yake tare da ni, shine soja na. Amma wanda ya kamfaci kamface ɗaya kawai ya isu da wannan kamface, to shi ma an masa sauƙi, shi ma yana tare da ni. Ubangiji ya ce fasharibu minhu, sai suka sha daga wannan kogin, lamma wa fauhu, lokacin da suka zo kogin, bi kathara, suka sha da yawa, maimakon kamfata ɗaya sai suka yi ta kamfata suna sha. To kaga dai Banu Isra'ila sun koma halinsu. Kun ji fa inda aka fito, aya fa aka nuna musu yanzu akwati yana sauka a iska, amma sun manta da ita akan ruwa kawai, su daure su ga abin da Allah zai yi, amma sun kasa. An musu sauƙi ma su yi kamfata ɗaya, ina laifi? Amma sai suka sha da yawa, fasharibuhu bi kathara, sai suka shahi da yawa. Illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su ne kawai suka yi imani, su kaɗai suka ci wannan jaraba ɗin. Faktasaru alal ghurfa, sai suka takaita akan kamface ɗaya kawai. Ruwiya, an ruwaito, annaha, cewa wannan kamfacen ɗayan, kafathum, ta ishe su, lishurbihim wa dawabihim, ita za su ɗan tsotsa su ba doki ko abin hawansu ya tsotsa, ta ishe su cikin ikon Allah. Ai ba ruwa ne ƙoshi da ƙishirwa ba, ko ba ka ba? Ruwan daban, ƙoshin daban. Allah ne ya halicci ƙoshin, ya halicci ruwan, ya haɗa su. Ina ba ta fahimta. Inda za ku tabbatar da wannan, ai ruwan iri-iri ne. Akwai ruwan da in ka sha ƙishirwa zai ƙara ma. Ruwan teku mai gishiri, in ka sha ƙishirwa sai ma za ta kashe ka. Ruwan da ake sha ya maganin ƙishirwa shine ruwa mai daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka wanda suka tsaya, wanda suka takaita akan kamface ɗaya, sai kamfacen ya ishe su har ma da dabbobin su. Wa kanu 300 wa bid'ata ashara, ya ce su 300 ne da goma, ai da goma da motsi, bid'ata goma da yan kai. Ina ba ta fahimta. Bid'a shine daga 1 zuwa 9 a harshen Larabci, daga 1 zuwa 9. Saboda haka 310, in ma 11 ko 12 ko 17 ko 19, ba su kai 20 ba. To ku duba haka, daga cikin 70,000 fa aka fidda 310 da motsi da goma sha wani abu.
Ina ba ta gane. Falamma jawazuhu, Ubangiji ya ce to lokacin da suka ƙetare wannan kogin, falamma jawazahu, lokacin da ya ƙetare shi Dalutu, huwa wallazina ma'ahu, shi da wanda suke tare da shi, wa humul ladina iktasaru alal gurfa, sune waɗanda suka takaita akan kamface ɗaya kawai. Qalu, sai suka ce, la taqata lana al-yawma bi Jaluta. To kaji su ma wannan fa zababbun, kaji su ma za su yi tutsu. Suka ce wai la taqata lana al-yawma bi Jaluta, ba mu da iko yau da Jalutu. Su fa wanda suka tsallake din, wanda suka ci jarabawar, zababbun 300 daga cikin 70,000 fa su ne suke wannan magana. Eh, masu ba pass ba. Eh, ya wuce pass ma ai. Ai wannan abin nan masu first class ne ai gaba ɗayansu. Ai dukkansu masu first class ne. Wato kun san Banu Isra'ila wato suna da matsala sosai. La taqata lana al-yawma, suka ce ba mu da iko yau bi Jaluta, da Jalut, wa junudihi, da rundunarsa. Ai bi qitalihim, ba mu iya yaƙar su. Wa jabunu wa lam yujawizuhu, wato suka ji tsoro ba su ƙetare ba. Ato waɗan wato wancan 70 ɗin ne, ragowar 70,000 ɗin ne, su ne masu wannan magana ɗin, ba 300 ba. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullah, sai waɗanda suka tabbatar da cewa su masu gamuwa da Allah ne, wato masu imani da yaƙini, suka ce kam min fi'atin qalilatin, suka ce da yawa jama'a 'yar kaɗan, galabat fi'atan kathiratan, ta rinjayi mutane masu yawa, jama'a masu yawa, bi idnillahi, da izinin Allah, wato da ikonsa da yardarsa. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu taimako, bil auni wan nasri, wato yana tare da masu taimako, yana tare da abin nan masu haƙuri da taimakonsa da kuma ba da nasararsa. To waɗanda suka yi wannan magana cewa ba su da iko da yaƙar Ɗalutu su ne waɗancan majority ɗin, su ne wanda ba su tsallako kogin ba, su ne wanda ba su isu da kamfata ɗaya ba kawai. Walamma barazu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Lokaci? Da na zaci za mu iya ƙare wannan kissar.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Ko mu tsaidaita. To kafin mu fara karatu na yi bayanin cewa karatun minti 30 za mu yi, kuma yanzu 5 da kwata. Saboda haka ana tuna mun cewa akwai buƙatar a tsaida karatun a nan saboda akwai wani aiki wanda za a gabatar insha Allah ta'ala. Saboda haka muna ba jama'a haƙuri, sai a isu da wannan. Insha Allah gobe za mu ƙarasa wannan kissa wacce muka faro. Abin da muka karanta daidai, Allah Ubangiji ya amfane mu da shi duniya da lahira. To, okay. Irin 250 kace? Aha. Wato irin kurakuran da za ta ɗaro mun yi, muna roƙo Allah ya gafarta mana kurakuran mu da zunuban mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.